Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin naku na Duna na Balkin Sambo, wadda a duk kulli yaumi muke tare da babban baƙonmu Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, masani akan harkar tarihin Dr. Mamman Shata, ɗan gidan Alhaji Ibrahim Yaro Raruma da Hajiya Binta, wadda muke tattaunawa cikin tarihin na Duna na Balkin Sambo, wadda har yanzu muna cikin tattaunawa ne kan yadda mahaifin Shatan yake da irin abubuwan da ya a rayuwarsa kafin ma a haifi Shata. Wadda idan mai kallo bai manta ba, a shirinmu na baya da ya gabata mun tsaya ne a
bakin tafkin Musawa, wanda shi ne wanda Shata a waƙar shi yake cewa a dacin yamma. Idan Sarkin Katsina ya aiki Turawa sun je sun sai fata ta kada.
Haka.
Sannan tsada take, kuma suna taya da su ƙasarsu, suna yin wasu abubuwa daban a masana'antunsu. To sai Sarkin Musawa Usman Liman Durbi, yayan shi Sarkin Katsina Usman na Gogo, sai ya taho da su, sai a taho da jama'a, ga su sun kai ƙwara 50 a cikin tafkin kadojin, manya da ƙanana. Sai ya ce ma Turawa, ku nuna wanda kuke so ku kashe.
To kada.
Idan suka harbi wanda suke buƙata, komin yawan su, idan suka harba sai sun darje sun dibi dibi manya manyan. Idan suka halba, gashi facal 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 facal, yana ta bulidi, yana ta hidda jini. Di sun gurɓata ruwan da jini. To sai a rasa wa zai shiga kuma ya ɗauko wasu su.
Tunda ai ga sauran kadojin.
Inda Musa ta ce duk ƙasar Musa, a'a, ai ba mutuwa suka yi ba, dama ai ba a so ma a hiddo masu matacce. Ai su sun san inda za su halbe kada, inda ba za su kashe shi ba. Dama ai ba a san matacce ai.
To.
Ba za su kashe ba ai. Saboda haka inda Musa ta ce mana duk ƙasar Musawa ba, duk faɗin ƙasar Musa ba kada namiji wanda zai shiga cikin wannan tafkin kada. Sunan shi tafkin kada. Ya hiddo waɗannan kadoji in ba uban Shata ba. Yana can bariki yana aikin lambu, inda Turawa suka zanna nan bariki kenan. Yana aikin lambu, za a je a ce ya zo, Sarkin Musawa na kira.
Haka.
Ita a gabanta an yi haka sau huɗu. Sau huɗu aka yi haka ita a gabanta. A lokacin da bata wuce shekara 4 da haihuwa ba.
Na'am.
Ka san yaro bai da mantuwa.
Bai da mantuwa irin.
Saboda haka za a je a kira shi, in ya zo da taguwar shi da komai zai faɗi ya gaisuwa, a ce mai ga abin da ake buƙata. Sai ya cire taguwa ya haka. Ya warwara ta, sai ya ɗaura ga kwankwason shi. Sai ya naɗa wando, sai ya shiga ciki ya keta tsakiyar su.
Eh? Kada.
Wannan da aka halba wanda ake so a ɗauko.
Ko dai kadan ba sa cizo ne na Musawa?
A'a, suna cizo, amma idan suka ga an ƙure masu wuri.
To.
Ai galiban zaka tada shi ai shi ke riyarin ɗinsu, wanda kuma muna zuwa kan wannan Eh.
Wato shi ke kiwata su. Haka.
Galiban ba kiwata su yake ba, amma dai shi ke kula da su.
Kula da su, eh.
Eh, in ya shiga ya keta je wannan da ake buƙata, shi zai je ya kamo shi su dinga kokowa. Sai ya hiddo shi. Idan ya hiddo shi, shi kadan ya ninka shi tsawon sau biyu. Shi ma da Ibrahim Yaro. To kadan ya hi shi tsawon sau biyu.
Na gane.
Amma idan Musa ta ce haka zai rakito shi, ya jawo shi da ƙarfi da yaji, ya hiddo shi ya miƙa wa Turawa.
Saboda rigima.
Sannan kuma ya koma ce wane kuma ake so a ce wancan. Wato akwai hatsabibanci na fitinannen hatsabibanci wanda ba kowane mutum zai iya abin da Malam Ibrahim ke yi ba. Mutanen da suka yi tarayya da shi a nan cikin garin Musa sun ce ai ba kowa zai iya abin da Malam Ibrahim Yaro ke yi.
Duk garin Musa ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Amma ba a ce duk Katsina ba wataƙila.
1957, 1957, Sarkin Katsina Usman na Gogo biya mai Makka.
Haka.
To amma saboda baya da lahiya, yana kwance bai jin daɗi, sai bai samu damar zuwa ba. Abin da ya jawo shine da marice likis bayan la'asar sai ya tahi zai sassabe ko kuma zai ɗebo wasu magunguna a cikin daji.
Haka.
Da ya je sai ya ga kunkuma.
Mene ne kunkuma?
Ita matar Shata Hawa 'yar Sokoto, wadda ake kira matar soja, Hawa 'yar Sokoto. Ta ce mani kunkuma ya gani yana zo, sannan tana auren Shatan ai a nan Musawa, ga ɗakin ta ga ɗakin baban Shata.
To.
Sai ya zurma ƙafa tai.
Menene kunkuma dai tukun, ni dan ban san shi ba.
Yauwa, na tambaye ta nima menene kunkuma. Sai ta ce dan abu na nan da zaka ga wasu 'yan halittu suna dan tada haka. Na ce ko suri? Ta ce i, shine suri.
To.
Mu nan ƙasar Katsina muna ce mai suri. Su kuma can ƙasar Sokoto da Kebbi suna ce mai kunkuma.
Kunkuma.
Eh, ya ɗan tashi haka kaɗan. Sai ya buge shi, yana buge shi haka sai ya tura ƙafa tai.
To.
Yana tura ƙafa tai, ai ko ƙafa sai ta wuce.
Ta nutse ciki.
Sai ta nuce ciki. Ƙarshe sai da cinya ta shige ciki.
To daga nan sai ya jawo.
Dama ai an ce gidajen gidan aljanu ne.
A gidan iskokai ne mana.
Gidan iskokai.
Yau dama ka je dawa, dama dawa ai ba naka ba ne kai mutum.
Haka.
Sai dai ka je kai aiki, ka saro itatuwa ka hiddo.
Ka nemi abinci.
Amma to in ma ɓaci ma Malam Ibrahim ya raɗin wake abin da ya ga dama ma cikin daji.
To haka.
Wanda shi in ya je dawa ma sai ya kwana.
Amma dai yau sai gashi ma kafarsa ta yi ciki.
To da ya zaro kawai sai ga wani abu mai kama da zare kamar kurkunu. Jalalalalala haka ya biyo kawai. To daga nan kafa ta rure. Ya kwanta bai da lafiya, ya ta zazzaɓi, ta ciwon kai, kafa ta rure. A'a, Shata ya zo yana Kano nan Kano zaune. Ya je da mota ya yi da shi a ɗauke shi a kai shi asibiti a Dutsen ma a yi mai allura, don a lokacin Musawa Goma malama ita ce malama allura, amma an ɗauke ta. Ita kaɗai ce malama allura duk faɗin girman Katsina. To sai Duk Katsina ita kaɗai ce.
Duk Katsina ma. Ita kaɗai ke yin allura.
Ita kaɗai ce malama allura. Daga baya aka kawo mata wani bature. To Dutsen ma ke da malamin asibiti. Musa ba malamin asibiti saboda idan Goma malama ce 56 an ɗauke ta. To 57 aka yi wannan abun. Saboda haka ya ta fama da shi, ya ta faɗa, ya ce shi kaga baban Shata bai shan maganin bature kuma ba a mai allura. In aka yi mashi allura karewa take yi.
Ba ta shiga.
Ita wannan malama Hauwa 'yan Sokoto da na je nema interview, mata Shata, ita ce take bani labari, ta ce a gabanta Shatan ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta faɗa. Saboda haka sai ya tahi ya ce ya za a ce mutum na kwance bai lahiya amma a ce ba zai je asibiti ba. Sai ya tahi ya je Malumfashi ya tada ba malamin asibiti. Ya taho Dutsen ma ya ɗauko malamin asibiti suka taho. Ta ce a gabanta aka zo aka yi tsaye, ya ce tashi a maka allura, ya ce bai tashi. Ya wago har ma gida ana ta kuka, ana ta kuka, an ɗauka ma koman garba bai kawai zai mutu. Ga jibi sharkaf ya kwanta, jikin nashi ko motsi bai iya yi. Saboda haka sai Shata ce to tunda baka tashi a maka allura, sai ya ce malamin allura yi mai allura haka nan. Sai aka yi haka aka kaikaita nan wajejen. Ya zaro allura ya ja daidai ruwan da yake so ya mashi allurai. Daga nan sai mai wallahi ya nemi allura sai ta kare.
Da bata shiga ba.
Shi sha'anin Malam Ibrahim Yaro baban Shata, wato ya girka kanshi, ya yi kai ne wani irin shiri wanda allurar bature ba ta iya shiga jiki ne. Allurar bature ba ta iya shiga jikin shi. Jibi tana karewa sai Shata miƙe ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
An zo gurin.
Kawai yana faɗin haka sai baban Shatan sai wai yana kwance, ya go yana wai sai ce wai allura ce ko kama ta kare. Daga nan sai haka sai ya miƙa hannu kawai sai zaro ta. Wancan kan wanda ya kare yana miƙa hannu kawai sai zaro shi. To haka aka yi ta wannan al'amari. To ƙarshe ya warke, Allah ya sa wannan zazzaɓi ya sauka, ya samu sauƙi har ma ya fara hita dawa. To amma kuma nan sai mai wannan, ya kuke ce mashi da turanci, elephantiasis.
Eh, sungugum ɗin nan.
Eh, to har lokacin da ya je haji ya aikin Maka, har Allah ya mai rasuwa a can wajen aikin Maka. Baban Shata takalmi kafa ɗaya yake sawa na hannun hagu, na kafa hagu, amma kafar dama bai sa takalmi.
Takalmin ba zai shiga ba saboda sungugum.
Saboda ya yi wannan dundumi.
Dundumi.
Mu can ƙasa Katsina dundumi muke ce mai.
To, dundumi haka.
Eh, dundumi.
Ya yi sungungum.
Haka ya riƙa Eh, haka ya eh ƙwarai ya girma.
Ya yi sungungum ya kauri.
To wannan abun shi ya kai shi lahira. Eh, wannan abun Eh, ƙwarai da gaske shi ya kai shi lahira.
Da shi dai ya tafi.
Kuma bayan nan ita Hauwa 'yar Sokoto, mata soja ake ce mata Hauwa 'yar Sokoto, tana nan da rai a Sokoto.
To har yanzu.
Mata Shata ƙwarai da gaske. Tana nan da rai, take ban labari ta ce ita bata taɓa ganin mutumin da ya kira dabbar dawa ta shigo daga daji ta shigo cikin gari ba kamar baban Shata shi ke wannan.
To ya aka yi haka?
Tun da take duniya.
Wace dabba ce ya kira kuma ya aka yi kira?
Dabbobin daji naka.
To.
Ta ce lokacin da take auren Shata a Musawa daga 1955 zuwa 59, shekarar su huɗu ai. 1955 zuwa 54. Ai sun zanna Huntuwa.
54 zuwa 55.
Eh, sun zanna Huntuwa. Ya zanna da ita. To amma tun da na ce a riƙa silencing ɗin wasu magana, ka nuna a'a shi tarihi in aka yi mai haka.
Haka.
Ba a yi mai adalci ba.
An ci amanan tarihi.
To tsakani ga Allah kwartaye suka hana ta zama Huntuwa. Tsakani ga Allah.
Suna ta bibiya.
Yadda take ban labari, kwartaye suka riƙa korar 'yan matan da ke taya ta kwana. Kai kuma Shata ba mazauni ba ne. Kwartaye tana amarya su suka hana ta kwana, hana ta zama Huntuwa.
Sai ta koma Sokoto.
Sai ta koma Sokoto. Saboda haka hakimin wannan ubana ta yi rubuta da aka aiko ma hakimin Huntuwa, sarkin Maska. Shi kuma ya aika a nemo Shata. An tafi Maiduguri neman Shata, daidai wani fashi. Sai ga wanda aka aika din ya ga motar su Shata.
Za ta gilta.
Za ta gita, sai ce to alhamdulillah, Allah ya yanke man wahala. Ya tsalle ya je ce to kai Alhaji Shata, dama Maiduguri zan tafi, an ce kana Maiduguri. Ka san sannan ba waya.
Ba waya.
Saboda haka sako ne daga Sokoto. Maza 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 maza, sarkin musulmi daga Sokoto aka ba da sako aka kawo maka ta hannun hakimin Huntuwa. Maza mu koma gida. Suka koma gida, aka ɗauko takarda aka bashi, ya diba ya karanta, aka ce to mahaihinta ne ya je Ya kai ƙaraka wajen sarkin musulmi Garba na uku. Shi kuma sarkin musulmi ya aiko mata takarda. Ya ce to maza maza in kana son matarka ka je ka ɗauko ta, amma ka canza mata wurin zama saboda huntuwa ta yi ƙarhinta. Tunda kai dai ba mazauni ba ne. Tunda kwartaye sun yawa huntuwa a lokacin. Kai dai ba mazauni ba ne. Idan kuma baka son matarka ka je ka bata takarda.
Shikenan.
Shine sai Shata he chose ya je an so mata tai. Ya je ya an so ta, amma bisa kan umarnin sharaɗi na mahaifinta. Shine sai ya dawo sai ya kai ta Musa, sai ta zanna ga ɗakin ta ga ɗakin baban Shata.
Shikenan.
Ce man a shekara 4 da suka hasauka ta Alƙur'ani mai tsarki.
A gabansa.
Baban Shata ya karantar da ita Alƙur'ani.
Har ta sauke.
Kai Shata in ka tafi sai kai wata 6, wata 4, wata 3 baka nan. Ta ce amma duk wannan karatu da suka ta yi ba ta taɓa ganin fuskar shi ba.
Allahu.
Su tsaya huska ido da ido ta kalle ya kalle ta.
Surukai irin na da.
Surukuntaka, kaga ga ɗakin mahaifiyar Shata can gaba binta, nan tsakiya sai ɗakin baban Shata, nan kuma gehe ɗakin ta ne, can kuma gaba ɗakin wannan matar ce Haba Hurera Badin, wanda Shatan ya je ya auro daga Ibadan ko?
Daga Ibadan, eh.
Wanda suka zanna nan Kano tare. To dama su biyu ne zanna da su. To sai ta kusa taron nan sai ta ce ita ba ta zama Hurera Badin, ita za ta koma ta je ta nemo Shata. Sai Binta ɗin mahaifiyar Shata sai ta ce dama ai kai kajo, kai kajo da kanka, kuma kai Ja ka tafi da kanka ka je ka nemo ta.
Ba Hausa.
Ita an maida ta namiji, shi kuma Shatan shi aka maida mace.
Ba Hausa. Haka Fulani ke magana.
Take ce mata dama kai kajo, kai kajo da kanka. Dama uwar Shata har ta mutu Hausa bata kama bakinta ba.
Sai Fulatanci.
Kwarai da gaske. Dama kai kajo, take ce ma Hurera Badin, ita mata Shata, dama kai kajo, kuma kai ja ka tafi ka je ka nemo ta.
Haka. Ta.
Wato ta je ta nemo Shatan kenan. To saboda haka sai ta za ta sai ta ce ita ba ta zama, sai ta ce to sai ta ba ita wannan mata Hawa ya Sakwato. To Hawa ya Sakwato ta ce babu irin bidirin da bata gani ba Musawa. Babu irin Babu irin tashin hankali da kuma bidiri da al'amuran rayuwa.
Tunda ita ta zauna da baban.
Ta ce baban Shata ya koya mata abubuwa na hatsabibanci, ta gani kan idan ta ake abubuwan, ba labari aka bata ba.
Haka.
Gani ba labari ba. Ta ce ya yi kulumboto a tsakiyar gida, ya turare, ya kira zaki ya shigo har cikin garin Musawa. Ta ce wallahi ya yi a ƙirga. Ya yi kulumboto, ya turare, ya yi magana tsakar gida, ya kira giwa. Daga dawa giwa ta taho, ya yi a ƙirga. Damisa, zaki, ɓauna. Ta ce duk dabbobin da ka sani na daji, da wanda ka taba ji da wanda baka taba ji ba, da wanda ka samu labarin shi. Ta ce kai dabba har wadda dabba ma wata dabba baka ƙara ganin ta ko a hoto, ta zo cikin garin Musawa.
Gidan shi Malam Ibrahim.
Zai tara su, in ya tara su sai ya to sai ce kai wancan ka tsota shi ka ka ba mutane wuri, kai kuma wannan kwanta a yanka ka. Yadda ka san yana magana da dabbobi. Ta ce ba ta taba ganin mutum irin baban Shata ba.
Ya kwanta, dabban ta kwanta ya yanka abinsa.
Dabba ta kwanta a yanka ta. Eh, da haka ya gagara ya faskara a ƙasar Katsina.
To.
Saboda haka 1956 ko da biyar haka, sai ya tafi shi a nan Shata, sai ya tafi Maiduguri. Sai maroƙan Maiduguri sai suka taɓa shi. Sai ya dawo hirgice, kusan haukace ya dawo.
To.
Kan gaban ta fa aka yi labarin fa. Ita wata abu fa. Ita take ban labari.
Haka.
Saboda haka da ya shigo cikin gida ya kalle shi ce kai, ya ce juya can wuri, ya juya ce kaf taɓa ka suka yi, sun taɓa man kai, amma yanzu zan maganin su. In ji baba ne.
In ji baba.
Kawai sai ya shiga dawa, yana shiga dawa bayan awa 1 sai ya dawo. Ya yi wasu haɗa haɗin wasu sake sake. Yana dawowa daga nan sai aka haɗa aka haɗa aka haɗa aka haɗa. Wallahi da ya zo tsakar gida gindin kuka nan da ya bata baya jingina, da ya wani karatu, ya ɗaga hannu sama da wannan ƴar ƙwarya mai guroji gurojin da ƴar ƙarama, ita ce ɗaga sama kawai sai ga zuba farin saki daga sama ana ta zubo mai. Daga nan sai aka haɗa da wannan garin maganin da aka bata ta daka mai. Ita ake daka mai garin maganin.
Haka.
Eh, sai aka ce sai baban nashi ya ce ya riƙa sawa haka a nan bisa kan tayin hannu, yana haka da wannan garin maganin da wannan zuma farin saki da ya ɗaga kai ya karatu sama aka zubo mai. Yana sa ya dinga nasa ya dinga nasa, bayan kwana 2 sai gashi tangaran lahiya lau. Akwai kuma da ya taɓa zuwa jejin ƙasar Sakwatan nan, nan ma suka taɓa shi. Nan ma da ya dawo ta ce a gindin ƙofar ɗakin ta baban Shatan ya mai haka. Sai ya ce ya amai, da ya wani karatu ya tofa mai a bisa kan fuska kawai. Daga nan Shatan sai ya ta amai, ya ta amai sai da ya aman allura 313 a cikin hula. Ta ce ba wa labari aka bata ba.
Ita kam gabanta ake
Ita gabanta aka yi abu ita Hawa ya Sakwato. Ya aman allura 13, daga nan sai aka bashi wani magani sai ya riƙa sha, sai nan ɗin shi sai ya koma lafiya lau maƙogwaron shi. Ta ce to kuma bugu da ƙari akwai kuma da ya koma Maidugurin kuma. Ya koma can kuma suka taɓo shi.
Na uku kenan fa yanzu.
Na uku kenan. To da suka taɓo shi da suka zo tana dakan kuka a gindin wannan icen kuka, tana dakan kuka. Shata aka kawo shi ya rabe faɗi bakin ƙofar ɗaki.
To.
Uban ya maza ya taho daga can inda yake hira, Ya zo ya gani ce to zan maganin su kawai yanzu nan. Yanzu kawai zan maganin su. Sai ya shiga ɗaki, sai ya ɗauko awazar zaki. Awazar zaki biyu, zakuna guda biyu. Amma awazun zaki da wannan da wannan awaza huɗu.
Haƙarƙari muke cewa mu.
Eh, haƙarƙari ta zakuna guda biyu. Guda huɗu kenan ko?
Huɗu.
Eh, to daga nan sai ya shiga dawa, sai karyo wasu magunguna. Shi ya san irin haɗe-haɗen da ya yi. Sai ya zo sai ya je bakin kasuwa, sai aka so tukunya sabuwa. Ita aka ba aka sa ruwa da wannan sake-saken magunguna da awazun zaki. Ita ta dafa wannan naman.
Ta.
Da waɗannan sake-sake. Da ta dafa sai aka kai Shata a cikin ɗaki, aka bashi kujera ta mata sai ya zanna. Uban fa ke bashi wannan directive.
Haka.
Da ya zanna kan wannan kujera sai aka bashi a zaki, sai ya ce kaka kuskura ka tauna ƙashi.
Ta.
Wannan awazun zaki da aka dafa ruwa ne kaɗai sai wannan magunguna. Babu daɗi.
Ba gishiri ba komai.
Saboda magungunan sake-sake ne, duk ɗaci ke gare su. Ba gishiri, ba magi, ba tattasai, ba tuganda, babu komai, salar ba magi, ba mai, ba man gyaɗa, ba manja.
Ba Haka. Sai tarin itatuwa.
Duka sai dai tarin itatuwa.
Ta.
Ya ci, ya cinye a wanzan nan kuma ko ragewa ba zai ba, ballantana a ba wani. Ƙasusuwa kuma dama da an zo kan ƙarshe sai saɓile shi, sai ya aje shi gefe guda. To a wazan ne aka tara, sai shi Malam Ibrahim Yaro baban Shata ya tattara su ya kulle su cikin wani tsumma, sai kuma ya tafi dawa. Ka'idar asirin shine a gini a rihe inda gara ba za ta taɓa abin ba.
Ta.
Gara ko zago, duk wani abin da ka sani yana numfashi a ƙarƙashin ƙasa kai ya taɓa abin. Saboda haka sai da aka gini kusan ta dibiyan ta ce kusan kwatankwacin tsawonka. Ta kallon ta ce kai Ali Kankara, kusan kwatankwacin tsawonka yasa aka yi gini can ƙasa, sannan aka aje abin can ƙasa, wannan ƙasusuwa aka rihe aka dawo.
Babu mahaluki da zai tono shi ko babu wata dabba da za ta iya taɓa shi.
Yana dawa sai ce wa Shata to in Allah bashi mata shi ma kai ta kai kuma Maiduguri. To dalili kenan duk inda ya je da kasan dabbobi a cikin daji da sun ga zaki a wuri, ko da ba yunwa yake ji ba, in dai yana kwance a wuri ko kuma ya zo yana dan ketawa tsakanin zaka, to duk dabbar da ka sani tana da hankalinta ba ta kwance yake ba, hankalinta na nan kan wannan zaki. Ai kana da lura da haka To haka shi ma Shata duk inda ya je, inda akwai makaɗa da mawaka a duniya, to hankalin suna kan shi.
Haka ko.
Duk inda ya je da kasan zaki yayi kawa, garken barewi sun balle, kowace ta kama gabanta.
Ta kai.
To haka da Shata ya sauka wuri, zaka ga yana isa ba sai ya ihu ba, da an gan shi to shi kenan sai ka ga wuri da ya yamuce.
Haka.
To wannan shine mafarin wannan abu. Hawa ya Sako take ba wannan labari.
Baki da baki.
I, matar soja. Ita kuma abin da yasa ake ce mata matar soja, radda ba kanan mahaihinta ya dawo daga yaƙin duniya ko na biyu ne? E, yaƙin duniya na biyu. Suna sauka daga jirgin ruwa daga Lagos. Suka sauka a Sokoto. Sai wani mutum sai ya riƙe sai ce ai kuma ka samu mata ma.
To.
Shi yashi ita ce kakan ita wannan yarinya. Wato babanta wanda ya haihe ta. Shi babanta wanda ya haihe ta Malam Garba. Shi ne wannan mata sai ta haihe shi, kuma wannan mata ita ce yau wannan sojan da ya dawo. To da aka riƙe shi aka ce ai kuma gashi ka iso lahiya lau, barkan ku da zuwa, ga barguna ga kuma sun samo irin ganima ta yaƙi. Sai aka ce to kuma gashi muna taya kamar na kuma ka samu mata. Saboda jika aka haifa gidan. Yana zuwa kuma aka ɗauko mai ita ya diba sai ce wannan ai matar soja ce, saboda shi soja ne ya dawo daga yaƙi.
An ce matarsa.
Ya ce wannan matar soja. To daga nan sai aka riƙa ce mata matar soja, matar soja.
Kawai inkiya ce ba Ba wai ta auri soja ba ne.
Ita ce Shata aura, eh. A ba ta auri soja ba ne, inkiya ce.
Haka.
Tana da shekara 12 da wata 5 aka ɗaura mata aure da Shata 1900 da wajen ko 53 ne. Kuma wannan shi hanya aka yi auren da Shehu Shagari. Na san za ka yi mamaki cewa ya aka yi wannan kuci aka shiga nan ciki da kuma malamin Sarkin Sudan Shehu.
To.
Shi malami yana tasowa ya shigo mota haya daga Sokoto ya taho Hunto neman.
Lokacin yana sarki?
Ina! Ai ko hakimi bai zama ba.
Ba a kai To haka.
Ai suna matasa. Yana zuwa Huntuwa neman gyaɗa da auduga. Nan ƙofar gidan Suruntun makaɗin Shata inda ake kiɗi, nan zai kwana ɗaya ko ya kwana biyu ya sai auduga a ciniki a loda mota, shi kuma ya gaba.
Haka.
Mota ta da ai cinikin auduga yake yi.
To.
To ana nan da ya zo ya ga wasan Shata, ya kwana yana kallon wasan Shata, sai ya ce maruntun kai ƙoƙari ka kai mu shi Sokoto. To kuma akwai wani gida inda suke haɗuwa na shi Malam Garba din.
To.
Uban ita wannan Hawa ya Sokoto. Kaga da shi da ɗan zabar ma ya kyauta wanda Shata ya waƙa. Ɗan zabar ma ya kyauta, ɗan zabar ma yallaɓai.
Haka.
To da shi Malam Garba uban sarkin Shatan da ɗan zabar ma Ya kyauta ɗan Zabarma Yallaɓai da malamin Sarkin Sudan Shehu da Shehu Shagari, su huɗu bacci ke raba su. Nan suke haɗuwa, duk wanda zai je in aka dawo aka gama aikin gwamnati, ai wannan tun suna NA ɗin nan. To da sun da nan suke haɗuwa, nan za a yi ta hira sai kuma dare. Ya raba daga nan kuma sai su tashi.
Kowa ya kama gabansa.
Eh, to shi Shata ya je sai ya sauka gidan. Nan gidan Malam Garba sai aka bashi ɗaki. To can kuma gefe guda uwar shi ce shi Malam Garba ɗin. Kakan ita wannan yarinya.
Hauwa.
To da mangariba sai ta kawo mata tuwo. Sai Shata na kishin kiɗa, sai tashi sannan sai ce waɗin yarinya, sai aka ce ai ɗiyan Malam Garba ce ta kawo ma kakarta tuwo. Sai ce yarinya yaki. To shine da ta zo sai ce ya sunan ke? Ta ce suna na Hauwa Kulu. Sai kai ai ko yarinya ga ki mai hankali kuma kyakkyawa. Sai ya kawo taro sai ya bata. Sai ba da sai ce to Allah yana son yarinyar nan da aure. To sai dai aka kukkulla magana kajen da aka yi aure ta. Ita Hauwa ya Sokoto.
To wai Har yanzu?
Tana nan da rai a Sokoto. Har gobe kau.
To Professor.
Naji.
Na ga kamar lokacin namu yau ma ya cin mana. Wai shin har yanzu akwai sauran wasu abubuwa wanda ka rage ga shi Malam Ibrahim Yaro Raruma baban Shata na bajinta da yayi kafin mu kai ga tarihin shi Shata? Idan babu, ina ga a shiri akwai. To shikenan, masu kallo sai ku biyo mu domin mu ƙara jin irin gwagwarmaya da shi Malam Ibrahim Yaro Raruma, wato mahaifin Dr. Mamman Shata, wanda sanadinsa ne muke wannan shiri. Sai mu ji irin abubuwan da ya na hatsabibanci da kuma na gagaranci kenan zan ce ko?
Eh, gagara ba.
Kafin na gagara, eh, kafin mu kai ga
ita ta sanya shi shahara a ƙasar Katsina.
Haka. To ina jin dai mai kallo sai ka tare mu a shiri na gaba cikin wannan shiri namu na Duna na Balkin Sambo, wadda kuke kalla a wannan channel namu na YouTube na Bakoji TV. Kuma gama mai son kallon sauran shirye-shiryenmu masu ma'ana, masu amfanarwa da jin tarihi irin wannan, zai iya yin subscribing ga wannan channel namu. Kawai dai ya je shi ga shi Bakoji TV a YouTube ɗinsa, sai danna, sai kuma ya danna subscribe, shikenan. Daga nan duk wani shiri da muka yi kuma zai je gare shi, ba ma sai mun tura masa ko sai ya nemi labari ba. A madadin shi babban bakon namu Professor Ali Ibrahim Kankara, sai kuma Malam Abubakar Rijau da ya kawo muku shirin, ni Abdullahi Bakoji a da wannan shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Bisalam.
Gewa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim, kilkeci mai wawa kura ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan hero, kowa san kowa Katsinawan Dikko, kuda Kanawan Dabo.